Ba maciji zai gani ba? Wanda ya buɗe jakarsa ya saka kuɗi, ba kuɗi zai gani ba? Wanda ya buɗe jaka ya saka kaza soyayya, ba ita zai gani ba? Wanda ya sayo zakara ya saka a jakarsa, an yi je gida ya buɗe, zakara zai gani. Haka in ya sayo kaza ma ya ajiye, ai kaza zai gani. To yanzu dan Allah, me ya laifin wannan jaka a zo a rufa ta da duka? Shagiyar jaka, yar banza, ya naga kaza a ciki? Akwai hankali a nan? To cikin mace da kike gani wi'a ne. Me wi'a? Mariki, abin ajiya ne kawai. Abin da aka bata ta ajiye shi za ta ajiye. Ku laifinku kun yi ajiya kawai. Namijin zamani kenan, a maka ajiyar shekara guda, a maka ajiyar wata 9, an ajiye maka abunka, ko ba nasa ba ne? Amma ya ci mutunci. Yaushe kuke gane maza suna gadaran 'ya'yansu ne? Sai ya sake ki. To wallahi ki ajiye mu 'ya'yana, wallahi ki bar mu, kar ki yadda ki tafi mun da 'yata, wallahi ki ajiye, wallahi ba uban da ya isa ya ɗaukan mun 'ya'yana. A lokacin kam ya san 'ya'yansa ne. To lokacin da ajiye aka ɗauki ciki aka maka haihuwa kuma kake zaginta, kake cin mutuncinta, 'ya'yan na waye? A'a, yaya za ka zo kana cin mutuncin mace saboda ta haifa maka 'ya mace? Wannan rashin hankali ne, wannan gajeren tunani ne. Malamai suka ce abu biyu ne yake samar da ɗa, maniyul zakar da maniyul unsa, maniyin namiji da maniyin mace. Suka ce wa annal maniyya alladhi yakunu minhu zakar wal unsa fil asli huwa maniyur rajul. Ruwan maniyi da yake shiga cikin mahaifa, wanda ta shine ake samun namiji da mace, asali maniyin namiji ne. Tsatso kuma irga dangantaka da gidan uba ake yi. Yanzu idan an zo kiran ɗa a nasaba, cewa ake yi Musa ɗan Maryamu, Maryam ‘yar Dudu, Dudu ‘yar Talatu, Talatu ‘yar Kande, Kande ‘yar Kaltume, Kaltume ‘yar Laraba, Laraba ‘yar Jummai, Jummai ‘yar Asabe, Asabe ‘yar Ladi. Dole haka ake faɗa? Idan an zo kiran nasaba mai ake cewa? Sulaimanu ɗan Ibrahim, Ibrahim ɗan Garba, Garba ɗan Musa, Musa ɗan Baffayo, Baffayo ɗan Nuhu. Duk ba maza ake kira ba? Wannan me yake nunawa? ‘Ya'yan ai na mazan ne kenan. Dangantaka ta ɓangaren namiji ake kira. Ko aure aka zo an fi damuwa da waye ubanta. Abu na farko da zai fara, ‘yar waye ce ce, ba a cewa ‘yar wace ce. To yaya maza za su zo suna kyamar ‘ya'ya mata da aka haifa musu? Ya kamata a ƙara tunani. Allah gane da mu. Allah shi ke ƙaddara haihuwa, shi ke ba da ɗa namiji ko mace. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha. Na Allah ne mulkin sammai da ƙasai, kuma Allah yana halittar abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Wani ya ga dama Allah sai ya haɗa masa ‘ya'ya mata, wani kuma Allah in ya ga dama sai ya haɗa masa ‘ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inatha, Ko ya haɗa masa maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma a bashi aqimi ko aqimiya, bakarare ko bakarariya, ba haihuwar. An yi duk dabarun da za a yi haihu, babu. Allah yana jarraban wasu. An tafi Ingila neman haihuwa, an je an dawo babu. Turawa sun ci kuɗi. An ba da shawara akwai wani asibiti a Dubai. Ruwa? Ruwa? Wancan ruwa ne ake sha? Ok, na ɗauka ruwa kike sha yi. Sai na ce to ai mu ma sai ki ba mu wannan ƙato. Na ga an ɗaga robar ruwa kuma na ga tana ta raguwa. Na ce da ranar Allah haka? Na ce a tunatar da ita fa watan Ramalana ne. Ai kin san ku kuna da karama kala kala, al'amuran ku na mata ai sirri ne ai, ko ba haka ba ne? To irin wannan abubuwa gabaki ɗaya Allah sai ya ga dama ya bayar. An je Indiya neman haihuwa ba a samu ba, an tafi asibitin Dubai ba a samu ba, an je Saudi Germany ba a samu ba, an je wani asibiti a China tunda an ji suna da 'ya'ya da yawa, shi ma ba a samu ba. An dawo na gargajiya, shi ma dai Allah ya hana haihuwa. A lokacin da wani yake dukan matarsa don ta masa haihuwa, a lokacin da wani yake cewa matarsa ya sake ta in ta ƙara masa haihuwa, wani kuma ya gama kashe miliyoyin kuɗi, Allah bai ba da ba, shi ne ma yake kawai namiji ko mace. Akwai matar da saboda bala'in buƙatar ɗan har so ta yi a mata dashe, dashe na ɗan haihuwa, suka yi kuskure aka je aka ɗauko cikin wata, maniyin wata da wani, a sa mata a cikin cikinta. Wannan haram ne. Kun san ana dasa ɗa a cikin cikin mace ko? Kamar yadda ake dasa bishiya, in cikin ya ƙi ɗauka har da shi ake yi. To a ƙasar Turai da ba hankali ba addini, sai kawai a je a samu wani miji kafiri, sai a zuƙo maniyinsa, 'ya'yan haihuwarsa, sai a je a samu mace ita ma a zuƙo nata, sai su yi wani abu na iliminsu ne na likitoci, sai su harhaɗa. In su harhaɗa ya kai wani lokaci aka ga alamar ɗa ya samu, sai a zuƙe shi, sai a je a buɗe cikin mace, sai a dasa masa ci. Shikenan ta zo tana ta murna, ciki ya samu, yana ta girma, tana ta dakon kayan wasu. Wannan ɗan wallahi ba naki ba ne, kuma wannan ɗan wallahi ba na mai gidanki ba ne, kuma bai halatta ya ci gadon ki ba ko ya ci gadon uban shi, dan ku ba naku ba ne. Da haka duk da shan ɗan da aka yi ba da maniyin miji ba, ba da maniyin mata ba, haram ne. To wanne ne na halal? Wanda yake na halal shine a zuƙi maniyin mijinki, a zuƙi naki maniyin, a samu kwalba a waje a sa, a ajiye shi, a rene shi. Kin ga ruwan maniyin na mijinki ne tunda akwai aure na sunna, ke ma naki ne, sai a rene shi a waje. In aka rene shi, idan lokaci yayi sai a ɗauko shi, sai a sa miki a cikin cikinki, sai a rufe, a ci gaba da kula da ke har Allah ya sa ki haihu. To wannan kam lale maraba, albishir, ɗana ki ne. To akwai wanda kuma suke sai a ɗauki maniyin matar, sai a ɗauko maniyin wani namiji daban. To wani ai zina ne, ai zina ne. Ina fatan kun gane ko? To wani kuma rashin haihuwar fa ba daga matar ba ne, mijin ne mai matsala. Talauci da matsin rayuwa ya sa ba su da inda za a je a yi gwaji a gane. Ya zo ya ta gaba da ke wake haihuwa, ashe matsala a gadon bayansa ne. Ya gaji da haƙuri, ya wuce da faɗa da bala'i, aka ziga shi, uwarsa ta ziga shi, kowa ta ziga shi, aka je aka sake ki. Kika je kike zawarcin ki shekara 1, shekara 2, wani ya gani ya cafe ya karɓe. Tana yin aurenta, zawarcinta watan farko ta ɗauki ciki. Haba, karki ga yadda ake ta zuwa ana mata barka, ashe ba daga gare ta ba ne. Wance matarka da ka sake ta ka kora akan ta ki haihuwa, ta fa ɗauki ciki. To masu wayo dabara da suke, idan matarsu ta farko ba ta haihu ba, sai ga abin jinkiri yayi yawa, Sai a surfa juna asiri, sai ya ƙaro wata matar. Idan ya ƙaro, in ta ɗauki ciki, to yanzu ya gane shi lafiyarsa ƙalau, matarsa ce ke da mushkila, sai a neman mata magani. Wannan masu mutunci kenan, ba wai a kore ta ba. Wani ya ƙaro ta biyun, shiru kike ji. Ta ɗebi shekaru ana ta jira, tana gadara ita amarya ne, ita ma dai ba labari. Aka ce ƙara ta uku. Ya je ya samu wani gida, yatta haihuwa, ƙanwar haihuwa, duk ana haihuwa. Kin san ana gane mace mai haihuwa daga gidansu. Kun gane? Idan mutum yana so ya gane gidan da ake haihuwa, to sai ya ga yatta ta yi aure, ta haihu. Eh, a tana haihuwa. Yatta fa? Eh. To mahaifiyarta fa? Eh. Idan mahaifiyarta ka tana haihuwa tun da ta haife ta. Ban sani ko kuna ganewa. To sai a auro ta ukun, ita ma shiru. To daga nan fa Alhaji ya fara shiga damuwa. Matsala ta waye kenan? Haka za a zuga shi a ce a'a, ba daga gare ka ba ne, ƙaro wata. Eh, to ai su za su ci rabonsu ne, ai za ta ci rabonta ne. Har ta hudun za a kawo, Allah bai kawo ba. To wannan shine ma'anar yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Aqim din kenan. Wani Allah haka ya ga dama ya bashi ba zai haihu ba. A cikin mata ma akwai duk wacce za ta aura ba za ta haihu ba. An kai ta gidan haihuwa raɓe-raɓe tarin 'ya'ya, tun da ta je shiru, ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. An sha ƙwayoyin, an yi mai abun daga gare ta ne. Sai ku yi haƙuri da abin da Allah ya rubuta muku. Ku yi haƙuri da abin da Allah ya rubuta muku. Wani ya ce ai yanzu malam, matan da suke da kasuwa ma yanzu bazawarar da aka koro ta aka tabbatar ba ta haihuwa ta fi kasuwa, ta fi shiga da wuri. Haka ne ko? Saboda maza ba sa son 'ya'ya. Wani ya ce ya zo neman aure, ce to Allah ya taimaka a nema mun yar bakarariya wanda ba ta haihuwa. Eh, baya son kashe kuɗi kenan. Bakarariya wanda ba ta haihuwa, ba matsalar jego, ba matsalar kaza, ta gama uban wahala, ranar da miji ya mutu su sallame ta, bata samu komai ba sai dai bisa takwas ɗinta. Amma kuma ai dan ka auri mace ba ta haihuwa tare da kai kana murna, in aka tsaya a tunani na haƙiƙa, ita matar ai kuma me ribarta a gidan? Ba ta da mai mata addu'a. Inda za ta tsufa shekara 100, ba ɗan da zai ɗaga ta ya kai ta banɗaki ko kula da ita. Babu jikoki, ba dangi, gaba ɗaya tsatsonta ya datse kat, babu. Amma me amfanin haihuwa? Yawanci maza mutuwa suke su bar mata. Ɗankan nan da kake gani kana ta riƙawa kana kulawa shine rufin asirinka nan da shekaru 40, 50 masu zuwa. Kin haihu, shi ma ya haihu, sau nawa jikanki zai kula da ke in ma ɗan ya mutu? Ta ce wannan ai kakata ne, ya kai ki umra, ya ai kai ki aikin hajji, ya gina miki gida saboda ke kakarsa ne. Ai albarka haihuwa ne. Kai albarkar haihuwa, ina ce ɗan naki ma zai iya tattaro ki da wasu ma ya taimaka musu. Amma wai yau a waye gari, wai yau mace musulma wai tana kin haihuwa. Ni mamakin da nake, in namiji ya ƙi haihuwa ma wannan wani abu yana iya faruwa, amma mamakin da nake a ce wai mace yau mace wai ba ta son haihuwa. Ku da kuke da rauni, 'ya'yan nan su ne arzikinku. Wallahi zai iya yiwa uban talaka ne, ashe arzikin yana gadon bayan ɗan. Tuntunin an binne uban, yaro ya miƙe ya samu wadata. Ku sakata, ku shakata, ku wala. To in baki haihu ba fa, kin je sun ta surkuma miki allura, ba uzuri ba dalili. Ku kula fa, ku mai da hankali. Allah ganar da mu. Innahu alimun qadir. A cikin suratu Shura, duk wanda mijinta ya fitine ta akan ba ta haihuwa, ko tana haifan maza ko tana haifan mata, Ta ce koma cikin Suratu Shura, ranka ya daɗe. Akwai aya Allah ya gama ba da amsa, aya ta 49, 50 ba ɗaya. Wannan aya tana nufi Allah shine alwahibul mu'ti, mai bayarwa. Ya ba wani 'ya'ya maza zalla, ya ba wani 'ya'ya mata zalla, wani kuma a haɗa masa maza da mata, shinkafa da wake. Akwai 'ya'ya mata, akwai 'ya'ya maza duka. Wata in ta haifi namiji, haifuwarta na gaba insha Allah mace ne. In ta haifi mace, namiji, mace, namiji, haka take ta rayuwarta ta ƙare. Wata kuma mata ta yi ta ta mata, ta ta mata, haka ta yi mata wulaƙanci, tana ta haƙuri, ta ci gaba da addu'a da roƙon Allah. Da ta samu ta kama hanyar layin maza kuma, abba, ta rinka zubo su, ta rinka zubo su, sai ga kishiya ta fara mata, "Ai ba ku da kirki wallahi." Wai har ba wai gatsini ake mace akan haihuwa. Da an mata wulaƙanci, a zo a ɗan kaɗa mata ɗan ganye a gefenta, a kaɗa mata buhun siminti a gefenta. Me kike tara masa in banda wahala a gida? Wannan kishiya kenan tana zagin yar uwarta, wai tana tara wa miji wai wahala a gida saboda tana tara mai 'ya'ya mata. Da aka ga ta miƙe maza take haifuwa, kenan kishi kuma ya tashi, saboda tana haifan ɗa namiji. Sai a ce to, ita kuma ta haifi ya mace, sai a ce miliyan 2, ni kuma miliyan 1. In ta ƙara namiji, to miliyan 20, ni kuma miliyan 10. To an fara lissafin kuɗin gado kenan in uba ya mutu. Ai mata ba ku da kirki. Wani lokacin na wa'azi wallahi nake na da ma da tsumagiya a gefe na zazzane mutum. Allah wallahi. Wai a zo ana yi wa mace wai ba'a akan haihuwa a gidan mijinta? Wai a zo ana jefa wa mace magana baka akan haihuwa, gadara da haihuwa, a zagi yar uwa saboda Allah ya jarabe ta da 'ya'ya mata. Rashin zuwa makarantanku yana cutan ku ba kaɗan ba. Ku je makaranta ku yi ilimi, ku daina wannan aikin jahiliya da rashin hankali. Allah shiryar da mu ya ganar da mu. To Allah ne mai bayarwa, in ya ga dama ya bayar, in bai ga dama ba ya hana. Duk buge-bugen da za ka yi, ka yi. Bayarwansa falala ne. Ata'ahu subhanahu fadlun wa in mana'ahu adlun. In ya bayar falala ne, in ya hana kuma adalci ne. In ya ƙi ya baka shine ma adalcin. Kuma ɗan adam bai san gaibu ba, kuma bai san khafayal umur da awaqibul umur ba, abubuwan da suke ɓoye da kuma ƙarshe ba. Wannan duka ilimi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kaɗai yake ɓanta da sanin wannan ilimi. Da haka zuwan ku makaranta da sauraron malamai zai taimake ku ƙwarai wajen zama lafiya da mazajenku da kuma kyautata alaƙa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan miji da mata suka yadda da abin da Allah ya musu na arziki, to shikenan za su zauna lafiya. In miji da mata suka yadda rashin haihuwarsu ɗin nan kaddara ne ta Allah, kaddara ce ta Ubangiji, to baki da kes da shi. Yanzu akwai matar da ga arziki Allah ya tara musu, sun gama yawon duniya Allah bai ba su ba, sun haƙura sun daddara, su shiga ɗaki da ita da mijinta, su sakata su wala, su ci tsiransu, su sha madaransu, su kashe kuɗinsu, su tafi ƙasashen waje su more abinsu da shi da 'yar matarsa. To ba da ba jika, tana zaman lafiya da mijinta. Shi kan ma ya ce ma bai zai ma wani ƙaro aure ba. Ya ce ba wani kishiyan da zan miki, Allah ne mai bayarwa, bai ba mu ba to me? Ya haƙura, ita ma ta haƙura. Kar ki ga inda suke rayuwa mai daɗi, sun dogara ga Allah. Irin waɗannan sai sun je gidan aljanna suna tare, Allah ya musu ni'imar da ba kwa tsammani. Da haka ba wani damuwa ba ne, tunda Allah haka ya zaɓa muku shi kenan, ku yi haƙuri da zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala. A wani lokacin ana iya samun matacce mai matsala, Shi mijin lafiyarsa ƙalau. To ki yi haƙuri, tun da ke kike da matsala, ke ne ba ki haihuwa, to kada ki yaƙi miji ki hana shi haihuwa, ai ki hana shi ƙara aure. Akwai baiwar Allah da ta ce, mai gida, haihuwan nan Allah yake ba da ita, yana ganin dai kamar ni ina da matsala, Allah bai rubuta min ba, na maka izini ka je ka ƙara aure. Allah ya baka mata ta kirki, Allah ya taimake ka, Allah ya baka zuriya ta gari. Sai ya fashe da kuka. Soyayya. Ta ce wallahi ba komai, Allah ne bai bani ba, tun da ya bani da lafiya kuma ya bani kai, ai ya gama min arziki. Ɗa kuma ɗanka ɗana ne, in kalla ya sa ka ƙara aure ka haihu, ya min hidima insha Allah. Ke akwai matar da saboda tsabar zaman lafiya a gida, ita ba ta haihuwa, kishiyoyinta suna haihuwa, ba su taɓa mata gori ba, mai gidanta bai taɓa wulaƙanta ta ba. Kin san abin mamaki? Idan an haihu, ita kuma ita ake bawa reno a gidan da yayi. Duk 'ya'yan gidan sai aka waye gari duk sun ɗauka ita ce uwarsu. Ki duba dan Allah, ana zaman lafiya. Ta ce to ni me nake nema? Ta ce ni ban yi naƙuda ba, ban yi wahalar ɗaukan ciki ba. ‘Ya'yan nan kuma in na rungume su na sa su a ƙirjina, ina kallon su, ina kallon mai gidana. Ga ɗan kishiyata ne amma na riƙe mata shi, ita take kula. Haka yaron zai zo yana ta kuka kamar yana son nono, sai ta miƙa masa haka, to babu ita ba tunda ba ruwan nonon. Haka dai dabara dai, duk yaran gida ita take yaye su. Kin san da aka tashi yaran wallahi ba san iyayensu ba, sun ɗauka ita ce. Kuma uban ya ce kar a kuskura, kar wata mace ta kira wani yaro ta ce ni ne uwarka. Zama ya yi daɗi, Allah ya miki albarka. Yanzu wannan aljanu ne, mala'iku ne, mata ne irinku, akwai su. Da haka yaran nan in suka tashi yanzu za su samu abin duniya su manta da ita. Ita yanzu wannan matan akwai wani hidima da yaro zai yi wa uwarsa ba a yi mata ba, ba a mata gori ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Akwai mutumin da ya ce wallahi shi tun da ya tashi yake ta rayuwa a ɗakin wata mata, ya ce wallahi ya ɗauka uwarsa ce. Ashe wacce ɗin da ya ɗauka kishiyar uwan ne, ya ce wani lokacin haɗin rashin mutunci ma yake wancan ɗin. Ashe ita ce uwar. Har ubansa ya mutu bai san cewa wancan ba uwarsa ba ne, sai bayan mutuwan uban aka ce to ka yi haƙuri, wance ita ce mahaifiyarku. Sai kuka. Ya ga darajar wanda ta riƙe shi, ya kuma darajar uwarsa. Iyayena mata, ku shimfiɗa irin wannan rayuwa mai daɗi a gidajenku. Ni ban ga dalilin da zan zo ina gaba da ɗan kishiya ba. Amma yau lalacewar ku ta kai ga ɗan kishiya yana kuka. Shegen kuka bai da aiki, kai kan uwarka ka biyo ai dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai bala'in kishi wai ya shafi jariri ba. Ku daina yi. Rungume shi, ɗauke shi, haɗa su da 'ya'yanki, yi musu wanka tare, zuba musu abinci da 'ya'yanki da 'ya'yan kishiya, ai musu ɗinki iri ɗaya. Amma wallahi a cikin ku saboda rashin kirkin ku akwai matan da wallahi ɗinkin sallah sai an bambanta tsakanin 'ya'yanta da 'ya'yan kishiyarta. Wallahi wani ya faɗa ɗinki ya kawo, shaddodi ya kawo iri ɗaya, sai ta ce ina na suwa ne? Ya ce kamar ya suwa ne? Ta ce ‘ya'yanta. Ya ce waɗancan su ba ‘ya'yan gidan ba ne? Ta ce to ita a bata dama za ta je ta cika kuɗi, ba irin wannan shaddan za ta musu ba. Ya ce baki isa ba sai in miki shegen duka. Ya ce baki isa ki raba mun kan ‘ya'yana ba. ‘Yan renin hankali. Ba da kuɗin da zan sai musu mai tsadan ne, ita na ga dama dole ‘ya'yana a ranar sallah, ranar idi, in ga sun saka shadda iri ɗaya da ‘ya'yan kishiya da ‘ya'yan ta tsakiya da ta farko da iri ɗaya. In na ga wata mata ta je ta canja shaddar da na bayar, ta yi wa ‘ya'yanta daban ko takalmi daban ko kaza daban, to za ki gane.
To a cikinku akwai marasa kirki wallahi. Haka za ta yi ta gunguni, ko ta bari yana sawa da ya je idi sai ta ce cire, sai ta bashi wata shadda sai sa, wannan nata ne wanda kawunsa ya masa. Sai ga 'ya'yanka sun fito kala biyu, ga kowa da kayansa, ita kuma 'ya'yan wance ga irin nata. Yau fa na tafo da guzurin dukan ku duka. Allah ya kaddara ban da lokaci wallahi. Da wani haushi haushin ku na taso yau da asuban nan. Shi yasa yau ai jikin ku gaba ɗaya yayi sanyi. Allah ya muku albarka. Ya zan yi da ku? Dole na ai in ta muku addu'a, Allah muku albarka. Allah ya saka da alkhairi. Ya Allah, yau da muka yi haƙuri ba mu yi baccin safe ba muka zo karatun nan, gashi da sassafe ya yi daɗi. Allah ka ba mu ladan baccin da muka rasa. Sai a koma gida kuma yanzu a je a yi ta hutawa zuwa yamma, kuma a shirya wa masu gida abubuwan da za a ɗan murƙusa da buɗe baki. Wannan wanda take da wanda za ta shirya masa kenan. Wanda kuma ‘yar zama ne da ‘yar tankaɗe ne da ya tsince gero da wake da yanka tattasai da tumatur da yankan alayyaho, to Allah ya ba da sa'a, Allah kiyaye hanya. Barin dakata ana insha Allah, mutanen Bajoga suna jiran mu yanzu haka, irin ku suna can a masallaci suna jira, za mu je ku yi mana addu'a Allah ya kai mu lafiya a hanya, Allah kuma ya dawo da mu lafiya. To gobe ma dai irin na sassafen nan za a yi insha Allah. Bimbi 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 insha Allah ta'ala. Allah hokku jam, Allah windu baraji, Allah hokku jutal balɗe, Allah mi yetti, mi yetti Allah, mi godani Allah tabaraka wa ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.